Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turƙashi da kayan wannan jawabi na Bola Ahmed Tinubu, wato sabon shugaban ƙasar Najeriya, ya tada hargitsi da cece-kuce a dangane da gidajen man da suke faɗin Najeriya, wanda daga kowane gidan mai aka ɗauki wani mataki na ganin cewa an dakatar da bada mai kamar yadda aka saba a kwanakin baya, wanda yanzu hakan har ta kai ta kawo ga cewar yanzu ma waɗansu gidajen man sun fara rufe gidajen man nasu a bisa wannan furuci da Bola Ahmed Tinubu daga fara aikinsa, wato dai daga lokacin da aka rantsar da shi. Bayan da aka rantsar da shi bai fi da awa 3 bayan wannan furucin sai ya jagulawa 'yan Najeriya lissafi da masu gidajen mai da masu abin hawa. Ko da baka da abin hawa, dole ne kana ta'ammali da abin hawa. Wannan ya jawo wannan magana ta Bola Ahmed Tinubu ta yi wa mutane tsauri da dama, wanda mutanen ba su ji daɗin ta ba ko kaɗan, duba da yanayin yadda ake tunanin ai an rabu da Janar Muhammadu Buhari, wanda dama shine nan ya fara janye tallafin man fetur a ƙasa Najeriya, wanda kuma sai yanzu Bola Ahmed Tinubu daga hawansa sai ya ce shi da aikin da zai fara shi ma janyewas, wanda ya ƙara janyewa akan yanayin yadda Buhari shi ma ya janye. Wannan abu an san da cewa wahalar mai a mulkin Buhari an shata, wanda har daga bisanin hawan Bola Ahmed Tinubu, daga lokacin kafin a rantsar da shi, masu gidajen mai suka sha jinin jikin suka fara sakin mai fiye da yadda ake tunani, sai kuma yanzu abin ya zo ya sake komawa yanayin yadda yake. Lalle wannan abu bai mutane daɗi ba. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene yasa ya bayyana wannan kuduri na, ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa, masu sauraro. Hakika Bola Ahmed Tinubu ya zartar da hukuncin cewa zai janye tallafin mai a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, sai dai kuma wannan hayaniya ce ake nema a tayarwa da 'yan ƙasa Najeriya, duba da yanayin yadda aka yi ta Allah wadai da gwamnatin Buhari wanda ya wuce. Lallai hakikanin gaskiya mutane da dama suna ganin cewa wannan ba abu ne wanda ya dace a dangane da yanayin yadda aka furta cewa za a janye wannan tallafi na mai. Daga nan ne mutane suka sha jinin jikinsu kuma suka kuka da kansu wajen ganin cewa sun ɗauki wani gabara ta rufe gidajen mayukan da suke a wajejensu. Hakika mai yana da amfani kamar yadda mutane suke tunanin abinci ne kaɗai da amfani. To mai ma yana da nasa amfanin, duba da yanayin yadda yanzu mutane suka saba da tafiyar abin hawa. Idan dai har babu abin hawa, to menene za a hau a yi abubuwa zirga-zirga ta yau da kullum, wanda kuma ita ma ta zama dole kamar yadda cin abinci ya zama dole, wanda kowanne abu yana da muhimmancin sa, sai an taɓa ɓangaren sa sannan ne zaka gane muhimmancin sa. Yanayin yadda mutane suke faɗa kenan waɗanda suke so a sasanta wannan magana da Bola Ahmed Tinubu, wanda ya jawo hargitsi da kuma rikici a gidajen mayuka. Yanzu haka waɗansu mutanen suke ta faɗa da junansu, duba da yanayin yadda in dai abu ya kasance na jama'a ne da yawa kuma za a haifar da cinkoso, dole ne a samu marasa haƙuri kuma a samu masu haƙuri. Lallai babu shakka hakan ne ya kai ya kawo ga fara ta da hargitsi a gidajen mai, kuma hakan ba daidai ba ne, wanda mutane suke ganin dama iya hargitsin za ta ƙare, duk da dai hargitsi ba shi da kyau, to da ta yi da kyau. To amma yanayin yadda mutane suke shan wahala da kuma faɗi tashi a cikin wannan rana wajen ganin cewa an nemi abin da za a kai wa iyali, sai kuma aka zo mai ya gagara wanda za a zo a hau abin hawan da za a je a nemi abin da za a kai wa iyalin. Lallai babu shakka to akwai babban matsala, duba da yanayin yadda Bola Ahmed Tinubu ya alkawari da cewa talaka zai huta, haka zalika zai hajar miya. To menene abin da yake faruwa? Yanayin yadda talaka yanzu kuma yake tambaya kenan akan wannan mulki. Duk da dai cewa mulkin na kwana ɗaya ne, to amma mutane sun fara kalubalantar sa a dangane da wannan furuci da Bola Ahmed Tinubu ya. Sai dai mu a nan ɓangaren fatan mu Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bawa wannan sabon shugaban ƙasa hannun riƙo, ya kuma bashi ikon yin abubuwan da suka dace a cikin wannan gwamnati. Yanayin cece kucen mutane ba shine zai haifar da ɗa mai ido ba, sai dai abin da Allah ya yi kawai shine mai kyau. Duba da yanayin yadda muka kai wa Allah kukanmu, to babu wani abu da zai dame mu. Yanayin yadda mutane masu hasashe da hangen nesa ke faɗa kenan. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, masu sauraro.